Misali, gwamnati na iya gina gida miliyan 18, ta zo ta saida shi miliyan 10 ko miliyan 12. Tana iya gina shi miliyan 20, ta zo ta saida shi miliyan 14 ko miliyan 15. Kaga wannan duk subsidy ne aka ba ma'aikata da kuma sauran masu ƙananan ƙarfi waɗanda ke taimaka ma economy ɗin ya girma. Eh, gaskiya ne, akwai ana cewa kamar housing deficit, ƙarancin gidaje a Najeriya. Wasu sun ba da alƙalumma, sun ce ƙarancin gidajen sun kai gidaje miliyan 20 waɗanda 'yan Najeriya ke buƙata yanzu kowane ɗan Najeriya ya sami gida. Wanda kusan aka ce kowane gida in za a ɗauki mutum biyar biyar a cikin shi, shine mutum miliyan 100 za su iya samun gidaje da za su zauna a Najeriya. So kaga abun yana da girma ƙwarai da gaske. Gwamnatinmu, gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, ta yi alkawarin gina gidaje a cikin shekarun nan guda 4, gidaje 100,000, waɗanda cikin hukuncin Allah ko ta gina da kanta ko ta taimaka a gina. Cikin hukuncin Allah kuma za mu yi meeting wannan target ɗin na gidaje 100,000 kamin wannan gwamnatin ta ƙare cikin shekara 4, cikin hukuncin Allah. Muna da ƙididdiga sosai a gidajen da ita misali ministry ta shigo ciki sosai, tana da hannu a ciki, ko dai hannu misali kama ni in kama ka, wanda ake cewa PPP, da private da kuma public sector su haɗa su yi, ko hannu da ita gwamnatin ke yi direct, ita ministry ke yi directly, wanda su ne na Renewed Hope most of them, ko hannu da Federal Mortgage Bank ke shiga ta ba da kuɗi a yi, ko hannu da Federal Housing Authority ke shiga su ma su je su gigina. Muna da gidaje sosai. Ƙididdiga ta nuna mana zaman da ake yanzu directly waɗanda misali mu muke ciki sun fi dubu wajen 35 zuwa 50,000 a ƙididdiga. Sannan waɗanda muka yi ƙoƙarin mu taimaka ma developers waɗanda suke iyakan nasu ƙoƙarin, su ma suna da yawa wanda tare da mu suke yi, suna ƙoƙarin su samu su yi gidajen da wasu da su buƙatar su su sayar su ci riba. So su ma suna da yawa, muna ba su wannan. Amma wannan ban da ƙididdiga zai iya baka ita directly off head. Amma dai kamar yadda na ce maka, in Allah ya so ya yarda, kamar wannan shekarar in ta ƙare, cikin hukuncin Allah da gwamnati za ta cika wannan alkawarin na gidaje 100,000 a cikin shekara 4. Wasu gidajen da ake yi da duk da gwamnati ke yin su, dole sai gwamnati ta yi ta ba da subsidy na cewa a yi, saboda kamar yadda ka sani kayan gini sun yi tsada, kayan su kansu laborori da kuma masons, wato masu skills wanda ke su masu kuɗin da ake basu yanzu ya yi yawa. So kamun ka gama gida mai ɗaki biyu, for example, kai kanka ka san kila sai ka kashe wajen miliyan 15 ko abin da ya wuce nan wurin. To ma'aikacin gwamnati ko kuma ɗan kasuwa mai ƙaramin ƙarfi wanda ke so ya samu wannan gidan, so ya kashe ya ba da kuɗin shi miliyan 15 ko miliyan 18 ko miliyan 20 ya sami gida, wannan abu ne mai wahala a gare shi. Shi yasa dole mu muke ba da subsidy sosai domin masu ƙananan ƙarfi su samu wannan gidajen. Misali, gwamnati na iya gina gida miliyan 18, ta zo ta saida shi miliyan 10 ko miliyan 12. Tana iya gina shi miliyan 20, ta zo ta saida shi miliyan 14 ko miliyan 15. Kaga wannan duk subsidy ne aka ba ma'aikata da kuma sauran masu ƙananan ƙarfi waɗanda ke taimaka ma economy ɗin ya girma domin su sami gidajen kansu. Wasu mu da yawan mu mun sani cewa sai ga mutum ya yi shekara 35 yana aikin gwamnati, amma har ya mutu bai da gidan kanshi, bai da muhallin kanshi. To wannan ma yana nan, in Allah ya da gwamnati za ta je kowace ƙaramar hukuma za ta gina gidaje domin malaman makaranta, domin ma'aikatan lafiya, domin mutane masu ƙananan ƙarfi waɗanda ke da sana'o'in kansu da sauran irin wannan abu. In Allah ya so da kwanan nan mutane za su ji mun fito muna bayanin yadda za a yi wannan abubuwan. Eh, ƙwarai ko, wannan magana ce, tambaya ce mai kyau, saboda yes, akwai cash crunch, akwai magana kuɗaɗen da za a yi da wa'annan ma gidajen, amma dai har yanzu muna nan muna yin yadda za mu yi duka gidajen da na gaya maka za su zo ga hannun jama'a kan wani gwamnati ta ƙare in Allah su yarda.